Assalamu alaikum masu kallon mu, Maryam Muhammad Bawa ce, kuma a wannan lokaci mun kawo jiki filin Maulidi na Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, wanda ya kasance limamin limaman ƙasar Ghana da ake yi kowace shekara. Ku biyo mu domin ku ga yadda wannan taro zai kasance.
Musulmi dai duka baki ɗaya, kowa ya san mahimmancin shugaban namu cikin addini. Ainihin addinin da kanshi da muke yi shine wanda ya kawo mana. To, ina ji ya zama dole a kanmu mu yi murna, kuma wannan taro da muka yi, ina ji yana kara mana shaukin addini, saboda duk wani abin da muka samu na addini daga gare shi ne, ta hanyar shi ne muka samu. To sai sa ya zama abin murna ne, ya zama abin jin daɗi ne mu nuna murnanmu da samuwan shi.
Maulidi murna ne na samun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kika duba duk abubuwan da ke faruwa a cikin addininmu na Musulunci, sallah, azumi, zakka, haji da sauransu, albarkaci na Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an nan kuma na biyu, Manzon Allah zuwan shi duniya ya zama mu duka rahama ne ga talikai. Sai sa yau a taƙaice dai duk abubuwan da muke samu a matsayinmu na musulmai, albarkacinsa. Ya sa tabbas yau ranar haihuwansa, mu kuma mu nuna ma murna, mu gode ma Allah akan samu fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Maulidin Ghana ba wasa ba ne, sai dai ka zo za ka gani. Eh, Allah ko ina, don ko in ka kai nan ga ko ina, kowane abinci in ka kai ko ina ka ci abinci, ba wai sai inda ka sauka ba. Gishin ruwa bai jinka, in nama ne, in hura ne, in zomu komu ne, in menene, ban gani ba, ban ga abin da kake so duka ka samu. Don ina zuwa maulidi, ina zuwa maulidi, amma maulidin ganin na zo dai ba wasa ba ne. Allah ya ba shi, Allah ya ba limamin mu ƙarfi da lafiya. Allah ya kuma kewayo muna sabon shekara, kuma mu koma mu gamu, mu zo mu yi maulidi haka. Na'am.
Yawanci ƙasashe Nijar, Najeriya, Kamaru, Chad, Senegal suna cewa
'Yan mata zuwan su wurin maulidi ko in ce wani taro alheri ne, amma in za su zo su yi shiri dai, shiri da ba wai na a ga tsiraicin su ba, su shiri su gyara jikinsu fine su zo, don zuwan nan ma yana sa ka yi dace ka samu miji. Ba wai ana zuwa a yi shaye-shaye ba ne, a zo ana wani fasikanci, a'a. Zancen Annabi kawai ake yi da karanta Kur'ani.
Ni ne Hajiya Aisha, matan MP Tarkwa, incoming MP. Shekaran ga Maulidi, insha Allah. Shekaran Maulidin ga dai, Allah ya fi na kullum, kullum kuma ya fi, kuma Allah ya sa mu kare lafiya. Kuma Maulidin ga Allah ya sa kare lafiya. Allah ya sa kafin sabon shekara kuma a zo a iske mu kuma.
Gaskiya maulidin ga dai yanzu aka ina jin daɗin shi. Gaskiya ba maulidin da ya kai maulidin Malam Usman Sharubutu a Ghana, a kasan Ghana ga dai ba maulidin da ya kai nashi. Gaskiya kowa na jin daɗi, duk yara, manya, tsofaffi, kowa da kowa, kowa na jin daɗi. Mun gode ma Allah, Allah ya kai mu sabon shekara ya zagayo shi kuma Allah ya bashi yawancin rai, ya kara mai arziki, ya kara mai ilimi, ya kara mai komai da komai na duniya.
Shi dai mu ma mun fara gari na Tamale haka za ka samu Hajiya Maryam. In ka zo daban-daban akwai malamai matan da yake suna kama masu Malama Samira, ga su dai daban-daban, ban iya kidayan su duka. Kowansu kuma da kowanmu na namu gwargwado, waɗanda ke hanya ta boko, waɗanda ke ta hanyar koyarwa da aiki, waɗanda ke ta hanyar Muhammadiyya, waɗanda ke ta hanyar siyasa, kowa dai na kawo nashi wanda zai kawo ci gaba na mata baki ɗaya na duniya. Allah sa a gama da maulidin lafiya kuma ya kara ma kakanmu lafiya da yawancin Mu kuma Allah kara muna zumunta da juna.
Kakanmu National Chief Imam, ba mu da abin da za mu faɗi mishi, sai dai mu ce ma Allah ya kara mishi yawancin rai da lafiya, ya saka mishi da alheri da irin abubuwan da yake shiryawa. Samun shi a Ghana ya kawo wani zaman lafiya, ya kawo hulda tsakanin musulmi da Christian da kowa. Allah ya yi zance, mu ne inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah na nunawa mu ne muka halicce ku, mu kuma muka sanya ku manya-manyan kabilu da ƙananan kabilu. Wai domin me? Domin ku san kanku, ba domin ku yi fada ba. Yau malam samuwan shi a Ghana ya bari musulmi da kafuri, musulmi da Christian da Yahudu duka ana zaman lafiya.
Shi baban namu National Chief Imam kuma Allah ya kara mai yawancin kwanuka. Allah sa ya ja da mu ko mu ja da shi da zan ce, ya kai shekarun shi nisa. Kuma albarkacin shi yau mun ce alhamdulillah, yau muna wani abu haka muna farin ciki a cewa maulidi muke na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ce matasan da suka taimaka muka hassasa wanga wuri, sai ce farko godiya ga zuwa Nuru Usmaniya da malam ke da wannan Nuru Usmaniya. Sa matasan da ke ciki da mu da muke sa muka hidima, Ubangiji Allah sa ya kai mu sabon shekara, sabon shekara kuma ya fi haka insha Allah. Addu'an da muke kenan. Bayan wannan, matasa da suka shiga cikin wani halayya gaskiya yana damun mu, kuma Ubangiji Allah ya fidda su cikin wannan hali.
Manyan iyayenmu, manyan malumanmu da ubanninmu da sarakunanmu, wani wakaci mun juya ba mu ganin su. Amma in dai mu ma muka yi haƙuri muka ji abin da suke koro mana, kawai yau daren nan mu ma zuwa gobe mu an ji mu ma mun ɗauki matakinsu. Kamar yadda a Hausance aka ce yara manyan gobe. Saboda shi shawaran da nike da shi kenan. Bayan haka kuma ina ga yau sauranmu wata 2 da kaman kwana 2 za a zo a yi zaɓe. Zaɓen da za a yi, za a nemi wanda zai zama shugaban ƙasa bayan wannan ya gama. Ina roƙonmu mu 'yan zango da musulmai, malumanmu su ƙara irin wa'azin da kashedin da suke mana. Siyasa dai ba batun faɗa ba ne. Don Allah dan Annabi, kar mu yadda 'yan siyasa su zo su yi amfani da mu matasa. In ya kai wurin faɗa, mu ake zuwa mu je mu yi faɗa. Bayan 7 December, in Allah ya yarda an gama zaɓen, sai ya zo ya bar mana wani jambon da yake kai da ɗan uwanka da kullum an yi kiran sallah, hayya alal salat, hayya alal falah, mu duka muke shiga masallaci, amma saboda siyasa ya kawo mana gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Baba Jamal, kamar yadda kuka sani, mawakin ku na Hausa, Accra, Ghana. Muna kofan gidan National Chief Imam, mun zo maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kun duba bayana, kun ga gida ne na National Chief Imam maulanmu. Mun zo ne mu ji daɗin ranar haifuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maulidin shekaran gaba dama, kowane shekara karuwa yake. Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu sabon shekara. Cikin murna muke, muna murna ƙwarai na haifuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da na faɗi muku, Allah maimaita muna, Allah ya kai mu sabon shekara. Firgita kawai.